Daddy, wannan abincin ba daɗi.
Zaitun, ni ke faɗa wannan magana?
Kinga, abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu. Baby na, ina ke son kai ki? Ki je ki ci abinci. Kon kai ki Queen's Palace Restaurant. Eh? Tashi mu je mu shirya mu je. Kin ji?
Zaitun ko me za ta yi daidan abbanta, bai doka ko kyara ko da ta yi wuta. Zaitun ko me za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar yan mata, Zaitun yar gata.
Ke? Baki ji abin da na ce ba ne? Wato baki ji abin da na ce ba, kowa ya kalli abin da na rubuta ya kwafa a cikin littafin shi ba ne?
Ni ban iya rubutu.
Na ce kowa ya kalli abin da na rubuta a allon nan ya kwafa ya ringa rubutu. Baki ga sauran 'yan uwanki yadda suke yi ba ne? Eh?
Ban iya ba kuma ba zan yi ba.
Ke? Ni kike kallo ki ce wai ba za ki yi ba?
Eh ɗin.
Ni?
Eh ɗin.
Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Sa, sake rubuta shi. Sake rubuta shi. Ki zo duk ƴan uwanki ki kalle suna rubutu. Ke kullum idan kika zauna wasa kike yi. Bari in dawo in same ki baki rubuta ba. Kullum idan aka zo ana karatu ke kawai burin ki zo na ki dinga wasa. Ba kya kallon sauran ƴan uwanki ne?
Assalamu alaikum. My daughter. Me wannan haka a bayanta? Me aka yi miki haka? Me kika yi mata? Me wannan?
Ba ni na karzo man ba. Gani na yi mai adaidaitan siyada da ita tana ta kuka. Na tambaye ta me ya faru? Ta ce min wai malamin su ne da keta saboda ta ce ba za ta yi aiki ba.
Wannan wani irin mahaukacin malami ne. Ya zai maida min ya kamar ta zama kamar jaka? Eh?
Me yasa ba za ka ga laifinta ba? Ya za a yi ka ringa ɗaure mata gindi? Idan ta yi laifi ai dole malamin ta yi hukunta ta.
Haka ne. Na daɗe da sanin cewa baki damu da ita ba. Kin maida ita kamar wata maƙiyarki. Amma in ba haka ba ai tun kafin in dawo ya kamata ki gaya min halin da ake ciki. Ko kuwa?
In dai akan tarbiyyar da kake ba 'yarka ne, na yadda wallahi ka faɗi komai.
Ko? To shikenan, na san abin da zan yi. Na san matakin da zan ɗauka a kai. Je ki shirya ki zo. Je ki ɗauko rigar ki zo. Ki ji ko? Je ki ɗauko rigar ki zo.
Tsaya, ba dai makarantar za ka bi ta ba, saboda yanzu an riga an tashi daga makaranta.
Asibiti za mu je da ita. Je ki ɗauko rigar ki.
Asibiti kuma. Akan wannan taban bulala?
Zaitun ‘yar gatan baba,
La ilaha illallah.
Ni ki san ciwon ya ba ne na sani.
Zaitun gata ce, Zaitun ‘yar gata.
Ni dai shawarar da zan baki gaskiya, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri, ki ɗauki komai, ki yi haƙuri. Fauziya. Zaituna faɗiyarki ce ba 'yan riƙo ba. Abin da ya sa ke ganin irin wannan abubuwan dan ta kasance ita ɗaya ce ɗiyarsa. Dole ki dinga ganin sauyi.
Amma ai ba haka mijinki yake yi da yaran shi ba. Sai ka ce ita kaɗai ce yarinya da aka fara haihuwa. Duk ya bi ya ɓata da mutane, ya ɓata da kowa saboda yarsa? Habadi.
Abin da baki sani ba, kowa da yanayin da ya ɗauki ɗansa ko kuma 'ya'yansa.
Amarya ki haɗa kayanki ga wani sako da
Ina so. Hello? A ina nan makwabta. Gidan su Fauziya.
To, bari ki ga barin tashin tafi, dama mun yi da shi zai zo ya kai ni unguwa. Za mu je dubiya, barin tashi da wurin tafi.
Shikenan. Ni ma zan leƙo dai insha Allah.
Ci gaba da.
To, na gode.
Zaitun ‘yar gatan baba, zaitun ‘yar gata ce, zaitun ‘yar gata. Zaitun kome za ta yi daidan abbanta, bai doka ko kyara ko da ta yi wauta. Zaitun kome za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar 'yan mata, zaitun 'yar gata.
Nan gari dai, barka da zuwa. Eh? Ba ka gane ita ba?
Ranka ya daɗe, lafiya?
Ba ka gane ita ba, ka san abin da kai mata ba, ka riƙe ta ka ji mata ciwo? Ko ka manta? Eh? Ko ka manta? Me ta maka? Me ta maka? Tambayar ka nake. Eh? Ka manta? Tambayar ka nake, ka manta? Eh, tambayar ka nake. Ba ka bani ansa ba? Ka tsaya kana kallo na? Eh? Ina tambayar ka nace.
Lafiya malam? Me yake faruwa haka?
Samun ya ta yi mata dukan tsiya. Ba ga bayan ta ba. Rudur.
To shine zaka shiga makarantar mu zo kana gamba da malami?
To akan me ba zai dake shi zai iya dukan ya shi dukan ya ta wani ya dace?
Abin da kai ya dace kenan.
Akan me zai daka min ya?
Wannan wani irin abu ne haka? Ko me yau ka?
Ranka ya daɗe.
Bai kamata ka zo ka wuce dan baka ba.
Okay, za ka goyi bayan shi kenan ko?
A zan koyi gaskiya ne.
Ashe kuka tsaya musu kewa ƴaƴan mutane irin wannan rashin mutunci.
Malam Isa kai haƙuri.
Wallahi malam, baka ga irin rashin kunyan da yarinyar ta ba. In ka gani wallahi sai ka yi mamaki. Dan kawai na ce ka kwafa rubutun da na yi a allo.
Ba sai ka faɗa ba, yarinyar nan malam Isa tun da zo makarantar nan ba wanda bata waya ba, ta gallabe mu, duk ƴaƴan mutane ta bi ta doke, ta me, ta ishi kowa a makarantar nan wannan yarinya.
Ko? Ta goye ku. Shi yasa kuma kusa ku goye ta wannan fannin, to ga wanda zai goye ku gaba ɗaya ya zo ya rama mata.
Ta gwaye kowa. Wa?
Ni!
A ai baka isa ba.
Ni!
Gaskiya baka isa ba.
Billahi lazi da sunanka a cikin waɗanda suka taɓa ta idan ban ma ƙasa ƙasa wannan shi ne.
Gaskiya ba za ka iya ba.
Ko?
Gaskiya.
Kai, bari ban gaya maka. Ɗaga muku ƙafa kawai zan yi. Kai makarantar ta ku ƙara kotu. Amma wallahi ba na faɗa na ɗau mataki a kan.
Gaskiya ko hakan da kai baka burge ni ba, amma dai na gode. Amma ina mai tabbatar maka da cewa duk abin da ka faɗa. Yau yau za ta bi makarantar nan. Ba za mu ƙara zama da yarinya mara tarbiyya wadda ta tabarbare da rayuwar ta irin haka ba. Ba za mu ƙara zama da ita.
Ko? To ai mu kan ni kai na bana buƙata. Ga inda ake koyar da yara ana lallaba su. Ka je ƙasashen waje ka ga yadda ake lallaba yara.
Kai haƙuri malam Isa.
Kun tsaya nan kuna wahalar da 'ya'yan mutane. Ka duba aji ko yasi babu. Zan ɗauki ta kai ta makarantar da za ta riƙa shan raba tana karatu.
Amma ka san da ka saba ka kata nan ko?
Sai kuma kai.
Eh? Dala dube shi. Dube shi da Allah, ka zo gaban ƙananan ƙananan yara ƴaƴan cikin ka kana ta sababi kana ta wani dambe da wani malami. Malam Isa kai haƙuri. Kai haƙuri, je office kai class.
Duniya rawar 'yan mata zaitun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To yanzu da abin da na faɗa sai ki faɗa. Alhaakumut takathur
Alhaakumut takasur.
hatta zurtumul maqabir.
Hatta zurtumul maqabir. Malam, zan je fitsari.
Fitsari kuma? Ke ba inda za ki je. Kullum an zo ana koya miki karatu sai ki ce za ki je fitsari, za ki je waye, ba inda za ki je. Biya abin da na biya miki ma. Ba za ki biya ba? Zan dake ki fa, zan carkuɗa miki wannan carbin.
Kai? Malam yayi. Ban gane ba. Yaya?
Ba ka jin magana.
Duk lokacin da aka zo ana biya mata karatu shikenan sai ta ce fitsari, sai ta ce kaza, sai ta ce kaza, sai ta tafiyarta. Kuma idan aka zaba za ta dawo ba Alhaji, sai in gaji da zama a nan gurin.
Kaga malam, kaga. Biyan ka fa nake. Ko ka manta?
Alhaji ka yi haƙuri. Malamin da yake koyar da Alkur'ani ba a biyansa. Amma tun da ka ce haka, ni zan haƙura a samo wani malamin ya ci gaba da koya mata.
Wani ya zo ya wulaƙanta min ya ko ya dinga ƙuntata wa ‘yata ba.
Me kake nufi? Kana so ka ce ni ma ina cutar da ita kenan?
Ko baki cutar da ita ba, ai kina takura mata. Kuma wallahi tallahi ba na son abubuwan da ke mata. Idan har baki canza ba ke kanki wallahi za mu sa kafa wando ɗaya da ke. Abin da sama nake daga miki kafa ba nan ko ba ne dan dai sanadiyar ke ta zo duniya.
Allah mai iko.
Zaitun ‘yar gatan baba, zaitun
Cikin ikon sai ya halicce mu kuma ya ba mu halayenmu da kowa ya gamu da su, babu kuma wanda ya sai canja mana.
Zaitun ko me za ta yi daidan abbanta, bai duka ko kyara ko da ta yi wuta. Zaitun ko me za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar yan mata, zaitun ‘yar gata.
Wasa ake yi ne? Zaitun, ba na jin daɗin abin da kike yi. Kin gani umman ki ce, ni na haife ki, kuma duk wani soyayyen da wani zai miki a duniyan nan ba zai taɓa kai son da nake miki ba. Soyayyen da mahaifinki yake nuna miki, wannan ba shi ake kira soyayya ba.
Ba kya so na, daɗi na ne yake so na.
Wa ya gaya miki? Soyayyen da dadinki yake nuna miki a halin yanzu ba shi ne soyayyen da ya kamata ya miki ba, saboda kina buƙatar tarbiyya.
Kuma daɗi na ya ce duk abin da kika min idan ya dawo na gaya mishi.
Shi ya gaya miki haka?
Eh, shi ne ya gaya min.
Saura in je in dawo tarakin ɓare, ɓarar da shi kin ji? Sai na zane ki wallahi. Me na gaya miki? Me na gaya miki? Eh? Ba na ce sai na da keki ba in kika zubar?
Akan me zaki mare ta? Baki da hankali ne?
Kamare ni? Saboda na hukunta ta?
Wannan ba hukunci ba ne, zalunci ne. Akan me zaki kama yarinya ki mare ta? Me ta yi da ya kai har za a mare ta?
Duk yadda kake ƙaunar Zaitun, baka kai ni ƙaunar ta ba. Ko ni matar ubanta ce bai kamata ka mare ni ba saboda na hukunta ta.
Na mare ki dan.
Zaitun ko me za ta yi
Shikenan, Abdallah. Zan baka ka rayu da yarka, amma ina mai tabbatar maka da cewa daga yau zaman aurenmu ya ƙare ni da kai.
And so what? Sai me? Zaitun, zo dalla, zo yata. Ki haƙuri kin ji? Karki, kin ji? Yanzu zan zo ɗauke ki in je a duba mu da ke. Me kike so miki siyo miki? Sweet? Yawwa, zan siyo miki sweet da ice cream da komai, kin ji?
To, ai kuma. Fauziya? To, me ya faru haka?
Alhaji.
Na?
Me ya faru? Me yake faruwa, Fauziya?
To kin ga shigowa ta kenan yanzu da yanzu buɗe ƙofar tana ta kuki kuki bata ma mun bayanin me ya faru ba.
Subhanallahi. Lafiya?
Abba, na gaji da auren nan. Na gaji da auren Abdallah.
To me ya faru?
Mari na yi. Wai dan Zaitun ta yi bari na da keta. Wai ba dama in mare ta.
Ai kaji, ai dama tatsuniyar gizo ba ta wuce koki. Ni na taɓa jin irin wannan jaraba a ce mutum ka ɗauki son duniyar nan ka ɗora akan ƙanƙanuwar yarinya, wai shi baya ma tunanin ya rayuwar yarinyar nan za ta kasance a gaba. Me haka ne?
To ni abin da mai fi damuna. Shi bai duba tsohon daren nan ba. Amma ya bai kika fito kika taho gida. Ga area su unguwar su sabuwar unguwa ce babu tsaro a wajen. Shi ba ma tunanin kawai abu mai same ta.
Alhaji kenan, ka manta Abdallah ko? Ai shi ba abin da ya mai zafi Fauziya idan mutuwa za ta je ta yi, in dai yarsa tana gida ta je ta mutu, saboda shi ya mata naƙuda yar ya haife mata ita. Wani irin al'amari ne wannan?
To ba komai. Yanzu abin da ke so da ku kwanta da hankalinku. Ke shiga ki kwanta. Da safen Allah yadda zan kira shi sai ya zo mu zauna mu magana sai mu warware da abin da ya kamata. Sai mu maganar.
Haba Alhaji, tsakani da Allah wannan wani irin al'amari ne? Kowa fa yana son ɗansa. Ita ma fa Fauziya ba fa daga sama ta faɗo ba, ita ma haifarta aka yi.
Ba komai. Ba komai, ba komai, kwanta da hankalinki. Da safe dai zai zo zan kira shi in ya zo sai mu warware maganar. Shikenan. Ba komai.
Haba, kamar a kansa aka taɓa haihuwa?
Ba komai.
Daddy, wai ina momi ne?
Na? Mami ta tafi unguwa, kin ji?
Ni da ma kar ta dawo.
Ka ta dawo, saboda me zaki ce ka ta dawo?
Kullum duka na, kullum duka na take.
Ko?
Amma kai ka gani ba ka duka na.
Baby na. Kar ki sake faɗan haka, kin ji?
To waye zai mana wanka a sa mana kayan bacci?
Kar ki damu, zan miki wanka, kin ji? Amma kar ki sake cewa mamanki na dukan ki. Kin gane? Tana son ki.
Zaitun ‘yar gatan baba, zaitun ‘yar gata ce, zaitun ‘yar gata.
Kin ji? Yau, Ismail, barka da zuwa. Wato Ismail, akwai matsala.
Lafiya yau na ganka da sassafe haka kuma ka zo ka zauna.
Cewa akwai matsala.
Me ba ne?
Wato jiya muka samu ɗan tangarɗa da ni da Fauziya akan Zaitun. Har hakan ya sa ta yi fushi ta tafi gidansu. To wallahi daga jiyan zuwa yau, yau da safen nan na tashi na sha wahala kafin in yi wa Zaitun wanka in shirya ta in ba ta abincin kai ta makaranta. Sannan kuma yanzu haka idan ma ta taso daga makaranta ni ba san zan ɗauki zan kai ta ba. Gaba ɗaya hankali na tashi da kan wannan abu. Nake neman shawara.
Ka ga rana ɗaya ma kenan. Ya kamata a ce ka san muhimmancin uwa a tare da ita. Haba, ya kake yin abu kamar wanda ba shi da ilimi, da iliminka da komai, amma ya zama da cewar kana yin wasu abubuwa wanda yake wanda ba shi da ilimi ma ba zai yi ba. Ya kamata ga yarinyar nan ka san irin tarbiyyar da zaka bata. Bai kamata ka dinga shagwaba ta ba, kana sangarta ta.
Ka san ni ban da yan uwa, ban da kowa. Zaitun ita kaɗai ce wanda nake da ita don ita ce wanda na haifa. Saka sai nake ganin duk lokacin za a takura mata sai ga kamar zan rasa ta. Wani abin da ke damuna kenan.
To ka sani cewa dukkan abin da Allah ya tsara wa bawa sai ya same shi. Don haka da wani shagwaba ta da wani sangarta ta duk ba shi ba ne. Nasiha da zan baka, ka rintsa ido ka ba ta tarbiyya ta gari, shi ne za ta zama mutum. Don haka mu ma faɗin daga gani ‘ya'yanmu ƙoƙari muke yi mu ba su tarbiyyar nan domin su zama mutane.
Baba ne. Hello? Baba ina wuni? Na gaji. Eh, ina office.
Shi nan zuwa yanzu.
Ayo.
Mahaifin Fauziya ya kira ni.
Okay.
Zalla abin su shi da taimake ni, akwai news ɗin safe na gama editing masa.
Okay.
Yana ci sai ka ɗan kofin ka.
Sai maka kofi. To, no problem. Sai ka dawo.
Sai da ɗauko ta daga makaranta na kai ta gida sannan.
Wato Abdallah, gaskiya abin da kai ko kuma kake yi baka kyautawa. Ya za ka dinga yin abu sai ka ce ƙaramin yaro? Kuma kai yanzu banda abinka, idan ita Fauziya bata hukunta Zaitun ba, waye zai hukunta ta?
Wato ni abin da yake damuna shine idan ta fara yi wa yarinyar nan faɗa, yadda ka san ta samu wata budurwa da ta mallaki hankalin kanta, haka za ta lulluɓe ta da faɗa. Ni fa matsala ta kenan, ba wani abu ba.
Haka ne. To amma Abdallah, ice tun yana ƙarami ake lankwasa shi. Idan ya bushe ba zai lankwasa ba. Kuma ina so ka sani, duk wani abubuwan da suke ta faruwa da kake gani kake rainawa, ai kiwo ne. Kai yanzu da aka baka wannan yar, duk irin yadda ta tashi, in ta tashi ba a daidai ba, to kai Allah zai tambaya, domin kai aka ba kiwonta. Da haka ya kamata ku dinga kiyayewa, ku dinga ba zuciya ku haƙuri.
Haka ne. Za a kiyaye ba.
Allah ya sa. Wannan abin da nake gaya maka kuma ba wai ni na faru faɗarsa ba. Tun da aka halarci duniya, tun da aka yi duniya, haka al'amarin yake tafiya, haka abin nan yake tafiya. Haka kuma shi kullum rai ya fi wa wato mai shi daɗi, mai shi ya fi jin daɗin ka abinsa. Duk inda uwa take wai ta haifi 'ya'ya, to ta fi kowa san ɗanta, kuma ta fi kowa san ɗan ya gyaru. Da Allah a dinga kiyayewa, a dinga ba zuciya haƙuri.
Insha Allah.
Ke kuma duk lokacin da wani abu ya taso, ki daina hawanta, ki daina yin mata faɗa a gabansa. Allah ya sa mai santa a zuciyarsa, to sai ki dinga bi a hankali, ki dinga lallashinta, kina lallaminta, kina mata siyasa. Wannan shine abin da ya kamata. Kin ji abin da na gaya miki? To sai ki kiyaye.
Haka ne kan. Domin ka san shi Alhaji yaro wutar kara ne sai da iji.
Saboda Allah.
Wata ran kuma zuma yake zama sai an ci shi da wuta.
Allah ya rufa asiri. Abdallah, ɗauki matar ku tafi gida.
Baba, na gode.
Tashi ku tafi.
Assalamu alaikum. Zaitun! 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 Da. My daughter, yawwa da this girl. Kin ga mominki, biki gaida ita ba.
Na ganta, amma fa ba ta so na.
Zaitun, ya saki ce ba ta son ki? Tana son ki mana, ki gaida ita kin ji. Ya san ga miki abu ki yi. Ki gaida ita na ce. Zaitun, Zaitun. Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri. Zan ba ta haƙurin da kaina. Na'am.
Mu mun gaji da bal a gidan nan, aje kawai waje a yi.
Ah, to ai ba damuwa dota. Ku je wa
Daddy, wannan abincin ba a daɗi.
Zaitun, ne ke faɗa wannan magana?
Kinga, abin da yarinyar ta faɗa fa ba ƙarya ba ne. Ni kai na turawa kawai nake. Cikar ka mutu. Baby na, ina ke son kai ki je ki ci abinci. Kon kai ki Queen's Palace Restaurant. Eh? Tashi mu je mu shirya mu je. Kin ji?
Zaitun ko me za ta yi daidan abbanta, bai doka ko kyara ko da ta yi wuta.
Yawwa.
Zaitun ko me za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar yan mata, Zaitun 'yar gata.
Ke? Baki ji abin da na ce ba ne? Wato baki ji abin da na ce ba, kowa ya kalli abin da na rubuta ya kwafa a cikin littafin shi ba ne?
Ni ban iya rubutu.
Na ce kowa ya kalli abin da na rubuta a allon nan ya kwafa ya ringa rubutu, baki ga sauran 'yan uwanki yadda suke yi ba ne? Eh?
Ban iya ba kuma ba zan yi ba.
Ke? Ni kike kallo ki ce wai ba za ki yi ba?
Eh ɗin.
Ni?
Eh ɗin.
Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Rubuta shi. Sa, sake rubuta shi. Sake rubuta shi. Ki zo duk ƴan uwanki ki kalle suna rubutu, ke kullum idan kika zo na wasa da ke. Bari da wasa same ki baki rubuta ba.
To, za ki ci ayaba ko?
Zaitun ‘yar gatan baba, Zaitun ‘yar gata ce, Zaitun ‘yar gata. Zaitun ‘yar gatan baba, Zaitun ‘yar
Mommy, wai ina Daddy ne?
Dadin ki yana ofis, amma da ya tashi za ki ga ya zo.
gata ce, Zaitun ‘yar gata.
Wai ya ce wai ya fi so na ko. Wai Daddy ya ce wai ya fi so na, kuma gashi iya tafiya ya bani, baya kwanciya da ni, sai dai in ke ki kwanta da ni.
Kar ki damu, babanki yana son ki. Kin ga ai dole zai je gurin aiki. Idan bai je gurin aiki ba, ta ya zai samu kuɗin da za a siya miki magani? Ta ya zai samu kuɗin da za mu ringa cin abinci? Kin ga ai dole sai ya fita ya nema ko?
Mommy, ai zuwa gurina ya fi zuwa ofis ɗin. Sannan idan ya zo nan sai ya ce shi dai kawai ya gaji ya tafi gida. Aikin ga baya so na.
Ki daina faɗin haka, kin ji? Ci ayabanki. Yawa Zaitun ɗina.
Mommy, kashi na da wari ko? Bari ki kai ni banɗaki ina yi.
Babu komai Zaitun ɗina. Ai uwa ba ta jin warin kashin ƴarta. Yanzu dai me ke so miki?
Ba komai, ke dai ki sha tea ɗinki.
To.
Mommy, wai ina Daddy?
Na?
Mommy, wai ina Daddy?
Mun yi waya da dadinki. Ya ce ya fita tun asuba ya je ɗaukan wani rahoto. Amma yana dawowa zai biyo ta nan.
Na san ya fi son aikin shi da ya zo wajena.
Mun yi waya da dadinki. Ya faɗa min cewa ya fita tun asuba sun je ɗaukan wani rahoto. Amma da ya dawo zai biyo ta nan.
Ni ba na so ma ya zo.
Saboda me?
Saboda na gane ya fi son aikin shi.
Zaitun, magana ba kaya ba. Yana son aikinsa mana, amma dai ai ya fi son ki fiye da aikinsa.
Momi, kuma yanzu idan na warke na zama gurguwa kenan.
A'a.
To gashi ba na iya tafiya. Da na bi maganar ki da kika ce kar mu fita, da yanzu ban ji ciwo ba ko Momi?
Ba na son surutu Zaitun. Ki kwanta ki bacci. Kin ji Zaitun ɗina? Ana miki zafi?
Assalamu alaikum. Ha, sannu ya jikin nasu?
Dadi, ni ka daina kallo na.
Saboda me zan daina kallon ki?
Ba ka so na, mama ta ce take so na.
Saboda me kika faɗa haka?
Ka tafi ka bar ni.
Kin ga, ki haƙuri. Ni kaina ai ina so a ce na zauna a garin ki, amma aiki ne hana ni. Kin ji? Yanzu ya za aiki na. Ga maganar Lagos da office ɗin mu ta tura ni zan tafi. Sannan kuma gashi yanzu tana ƙorafi, tana cewa ba na son zama a gurin ta, ya zan yi?
Ka bar batun Zaitun, dama kai ka ɗora ta akan hanyar da take. Saboda haka ba za ta damu da tafiyar ka ba. Kawai ka je, na san me zan gaya mata.
Amma ba na so ran ta ɓaci.
Na ce maka ka je, na san me zan ce mata.
Ni dai kawai ka tafi ka bar ni.
Salamu alaikum. Baby ta. Yeah. Baby. Me faru ne? Kin ga.
Ni na daina kula ka tunda ka sa mota ta ji min ciwo.
Na sa mota kuma ta ji miki ciwo, ni da na dawo na siyo miki kayan wasa na bal da komai.
Ni na daina bal a waje saboda bige ni akai.
Zaitun ya kike faɗa haka? To kin ga akwai su alawa da su duk na siyo na kawo miki.
Dadi, ni ba na son komai tunda kai ka saka na ji ciwo kuma ba na son komai.
Ba ki son komai kuma? Haba ma bibi. Ya haka? Saboda me ba ki son komai?
Ni Dadi ba na son komai tunda kai ka sa na ji ciwo kuma kai tafiyar ka banni.
Zaitun ‘yar gatan baba, Zaitun ‘yar gata ce, Zaitun ‘yar gata.
Amma kullum sai dai in ka biyo ka bugo waya, amma Momi tana nan tana kula da ni, ba ta zuwa ko'ina.
Zaitun komai za ta yi daidan abbanta.
Hai.
Malam Lawan ya ce dama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka bi uwa, ka bi uwa, ka bi uwa sannan ka bi uba.
Zaitun, ba na son surutu mara kan gado.
Zaitun yanzu ni kike gawa haka? To shike.
Ki ba shi haƙuri, kin ga zai tafi. Ai fushin fara ba naka ba ne. Tunda kai fa ka ɗora ta kan hanya. Ta zagi malamin ta an ce ta ba da haƙuri kace ta yi daidai. Ta ɗauki ƙawarta a makaranta na ce ta ba da haƙuri nan ma kace ta yi daidai. Kai fa baka taɓa ganin laifinta ba. Oh, sai yanzu da ta yi maka?
Kin ga lalake na gaya min wannan maganar. Idan baki bani haƙuri ba bai kamata ki zo kina ƙara min fushi ba.
Ka gode wa Allah ma tun yanzu ta yi maka. Da a ce ta girma ba za ta iya lankwasuwa ba fa. Amma yanzu za ta iya canzawa. Shi ne abin da nake ta gaya maka tuntuni, amma ka ƙi yadda.
Kin yi gaskiya kuma. Wannan magana ke faɗa haka take.
To shikenan, yanzu dai mu je ta baka haƙuri.
Kin tabbata za ta bani haƙuri?
Mu je mana ka gani, ina zuwa bari in mata magana. Zaitun, Allah yana fushi ga duk wanda ya ɓata wa mahaifinsa rai, kuma ba zai shiga aljanna ba idan har bai ba shi haƙuri ba. Saboda haka ina son ki ba babanki haƙuri. Kin ji Zaitun ɗina?
Ba na so na shiga wata, zan ba shi haƙuri.
Yawwa Zaitun ɗina. Yanzu bari in je in kira miki shi, kin ji?
Zaitun ‘yar gatan baba, Zaitun ‘yar gata ce, Zaitun ‘yar gata. Zaitun kome za ta yi daidan abbanta, bai doka ko kyara ko da ta yi wauta. Zaitun kome za ta yi bai san kukanta. Duniya rawar 'yan mata, Zaitun ‘yar gata.
Yawwa. Sai ki biya min karatun da aka yi muku ba?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal. Daddy, sannu da zuwa.
Dokta, sannu.
Sannu da zuwa.
Ya makaranta? Gaskiya kin zama uwa ta gari, kin gyara min gidana.
To, yanzu ma ina ɗauke da wani abin daɗi. Ina ɗauke da cikin ƙanwar Zaitun ko kuma ƙanin Zaitun.
Allahu akbar. Alhamdulillah.